Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin kasancewa da mu a cikin littafinmu na Mutuncin Mace. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda gobara take tashi a gidan Maman Kairat lokacin da ta fita yawo ba tare da ta san da afkuwar hakan ba. Baƙin Rahama suke cewa suna jiyo ƙauri, yayin da ta sa su suka shiga suka duba, sai suka tarar da gobara a gidan Maman Kairat ɗin. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Wata iriyar hajijiya ce ta taso ta faɗar da ita sanda ta ga alamun mutum kwance sassan kama a saman ƙonanniyar kujera. Bata gane fuskar wace ba, amma da ta duba da kyau tsammanin ta ya bata Kairat ce, don Husna ta fi haka tsaho. Kuka ne ya ƙwace mata, ta dafe bangon cikin tashin hankali tana kiran sunan Kairat ɗin. San ba ta da wani ƙwarin gwiwar isa inda take. Asma'u da ke bayanta ita ma ta sanya kuka saboda tsoro, firgici da tausayi. Daidai sannan Abban Rahama ya shigo gidan Abu Jaja. Kai tsaye ya isa inda Kairat ɗin take yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuka zaki ba, koma gida ki ɗauko min zani da bargo. Da sauran ranta, yi sauri mu miƙa ta asibiti." Da gudu gudu ta fita ta kawo abin da ya ce ɗin. Ya nannaɗe Kairat da ilahirin jikinta ke ƙone, sai abin da ba a rasa ba a ciki. Cak ya ɗauke ta suka fice bayan ya bar wa wani maƙocin nasu kula da gidan. Shi da Maman Rahama da Asma'u suka wuce asibiti cikin motar shi. Har sannan kuka Maman Rahama take cike da tashin hankalin da Kairat ɗin ke ciki, sai fidda numfashi take cikin wahala da azaba tana furta, "Mama, mama," can ƙasan maƙoshinta. A hanya ya dinga ƙoƙarin kiran Abban Kairat, sai dai tana ta shiga amma bai ɗaga ba. A daidai lokacin yana can police station sasanci kan kes ɗin Badariya. Waya suka ba wa kowaccensu ta kira wanda zai tsaya mata, wanda matan sun yarda a bada belinsu saboda darajar auren da suke da shi da kuma wasunsu da ke da ƙananan yara. Ranshi a matuƙar ɓace yake sanya hannu kan wata takarda, jin zuciyar shi yake kaman za ta kama da wuta. Mai ya kai Badariya gidan wasu? Ina asibitin da ta ce masa za ta je? Shin ina ma ta bar masa yaran shi? Har ya kammala saka hannun suka yi musabaha da ɗan sandan ya fice, bai ko kalli sashen da Badariyan take ba. Inda ta tashi sumi sumi riƙe da ‘yarta ta biyo bayan shi, cike da tsantsar fargaba da bata taɓa tsintar kanta a cikin makamanciyarta ba irin yau. Har suka iso bakin motar shi bai waiwayo ya dube ta ba, yayin da ita kuma ta ci gaba da bin shi. Yana niyyar buɗe murfin motar wayar shi ta sake tsuwa. Ya fasa abin da yayi niyya, ya saka hannun shi a aljihun gaban rigarsa ya fito da wayar yana duba mai kira. Karawa yayi a kunnensa bayan yayi sallama. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai yake maimaitawa babu adadi, wanda ambatar ta ya sanya gaban Badariya mummunar faɗuwa. Cikin zafin nama ya buɗe motar ya shiga ya tada ta. Tana niyyar buɗewa don ita ma ta shiga, sai dai tuni ya fige ta ya fita daga harabar station ɗin. Baki ta saki ga lala tana bin motar da kallo, sai da ta gaji da tsayuwa don kanta sannan ta taka ta fice zuwa bakin titi, tana tunanin yadda za ta kai kanta gida bayan ba ta da ko kwandala. Daga bisani ta yanke shawarar ta ɗauki shata har ƙofar gida, idan sun isa ta shiga ta biya shi kuɗin. Tun cikin adaidaita tunanin ya ƙi barinta, jinta take baki ɗaya a muzance. Da wannan tunanin suka isa gida. Da fari ta zaci ko ƙwaƙwalwarta ce ko idanunta suka samu matsala, ganin cikin ƙanƙanin lokaci gidan nata yana neman tashi daga sunan gida zuwa sunan kufai. Ga mutane ɗaiɗaiku tsaye gaban gidan da alama suna tattaunawa ne kan sauyin da gidan ya samu cikin lokaci ƙanƙani haka. Sauka ta yi daga adaidaitan cikin ɗimuwa ta isa gaban gidan tana ƙare masa kallo kamar wata shashasha. Ciki ta shige kai tsaye ba tare da ta tsaya sauraron maganar da mazan da ke tsaye waje suke mata ba. Mutum bai fi uku ta tarar a ciki ba, suna ƙarasa kashe inda bai ji ruwa ba. Ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa na gidan, sai kawai ta ɗora hannu a kanta ta kurma ihu tana kiran. "Wayyo Allah na, na shiga uku, ina Husna, ina Kairat, ya Allah ka taimake ni," ta ambata tana ci gaba da kururuwa wadda ita ta assasa soma shigowar mutane cikin gidan. Soma bata baki wasu suka soma yi suna lallashinta, sai dai sam bata jin me suke faɗa. A zauce ta miƙe ta fice daga gidan ta faɗa gidan Maman Rahama. Sam ta mance da batun wani mai adaidaita da kuɗinsa. Shi ma ganin halin da ta tsinci kanta sai ya gyaɗa kai kawai ya bar babur ɗinsa ya bar layin yana faɗin, "Allah ya kyauta ya kiyaye gaba." Sauran ƙannenta ta taras a gidan cikin matuƙar mutuwar jiki na halin da suka ga Kairat a ciki. Tambayar su ta hauyi Maman Rahama suka shaida mata sun tafi asibiti kai Kairat ita da Abban Rahama. Kuka ne ya ɓarke mata. Me ya samu Kairat ɗin? Kadda a ce gobarar ta same ta. Kai kawai suka iya ɗaga mata. Na shiga uku na lalace, Kairat ɗina. Wani asibiti ne? Nan suka shaida mata asibitin sai ta kwasa za ta fice. Dakatawa ta yi saboda tunowa da ta yi da Husna. "Husna fa?" ta tambaye su.
Ba ta cikin gidan gaskiya don ba maganta ba. Tsoro da fata suka haɗu cikin ranta. Fatan Allah ya sa ita ta tsallake da kuma tsoron ina take. Gida gida haka ta dinga bi neman Husna, sai dai babu wanda ya ganta yau ɗin baki ɗaya. Haka ta ɗebe lokaci mai tsawo tana neman ta layi bayan layi, amma ba a samu wanda ya ganta ba. Daga ƙarshe ta yanke shawarar tafiya asibiti wajen Kairat. Tsaye yake gaban gadon tunda ya zo asibitin, tuni idanunsa suka juya suka sauya kala cikin ɗimbin ɓacin rai, zallar baƙin ciki da kuma tausayin yarinyar da ke kwance. Baki ɗaya jikinta lulluɓe yake da bandeji, baka iya ganin komai nata sai ƙofofin hanci da na idanunta. Tunda ya zo asibitin babu abin da ya iya yi. Kafin isowar nashi, Abba Rahama ya riga da ya gama komai dama. Bayan ya iso ya jajanta masa, sannan suka koma gida shi da Maman Rahama da niyyar ta je ta yi abinci ta kawo musu. Ko sau ɗaya bai ɗaga kai ya dubi Badariya da ta shigo tana rusar kuka ba. Ta jima zaune kusa da yarinyar tana rusar kuka, wanda zuwa yanzu idanun Kairat ɗin a rufe yake, numfashi kawai take fitarwa. Bata ma san wainar da ake tuyawa ba. Bai ƙaunar ganin ta ko musƙala zarratin. Tsantsar tsanarta da haushinta kawai ke zagaye jiki da jininsa. Yana jin kamar ya tashi ya shaƙe ta, ko zai rage jin raɗaɗi da ciwon da zuciyarsa ke masa. Tashin hankalin da bata taɓa jinsa ba a rayuwarta yau take ji cikin zuciya da jikinta. Yau ko kallo bata ishi inna da malam ba, bare Hasiya kanwarta. Tana so ta san ina Husna take, akalla ko za ta sami irin nutsuwa ko yaya take. Cikin tsananin tsoro da shakkar abban Kairat ɗin, irin wanda bata taɓa jin makamanciyarsa ba, ta isa gaban shi kanta a ƙasa. Abban Kairat, Husna fa? Ta ƙara shi tambayar, hawaye na silmiyo mata. Wani abu ya tokare masa wuya, ba shakka ba dan cikin asibiti suke ba sai ya zabga mata mari. Ki ɓacen daga gurin tun kafin na kai ga aikata miki abin da zuciyata ke raya min. Ki ɓace daga asibitin nan. Kai ta ɗaga a tsorace, duk da ta san za ta fuskanci fiye da hakan ma daga yanayin da ta ga fuskar shi. Haba abban Kairat, ina kake so na je? Ba ka ganin halin da Kairat ke ciki? Baki ɗaya ji yayi ma kaman zaginsa take da maganar ta. Cikin wata uwar tsawa ya ce mata, ki bar ɗakin nan tun ban shaƙe ki ba. Ki fice ki je ki samo min yarinya ta duk inda take. Wannan dai burin ki ya gama cika a kanta. To ki je ki nemo min yarinya ta. Na baki da kanan zuwa safiya. Idan ba haka ba, wallahi summa tallahi sai kin koma inda kika fito. Daga haka yayi gaba zuwa bakin gadon Kairat, ya ja kujera ya zauna gaban yarinyar dafa da kanshi. Yanayin kanshi kaman zai tarwatse, yana jin kanshi kamar zai tarwatse. Cikin zuciyarsa ya soma ambaton sunayen Allah ko zai samu sassauci. Cikin kuka da tashin hankali ta ja kafafunta da suka yi mata sanyi kalau, jinsu take kaman ba a jikinta ba. Dawo ki jire min ƴata, ya faɗa ba tare da ya waiwayo ya dube ta ba. Sake maimaitawa yayi cikin tsawa, hakan ya sanya ba shiri ta soma kwance goyon Kairiya, ya sanya hannayensa biyu ya tallafi yarinyar, ya koma inda yake ya zauna yana rungume da ita. Kasa tafiya ta yi sai ta tsaya bangon ɗakin bayan ta fita, ta jingina da jikin bango, kana daga bisani ta sulale ƙasa tana rushewa da kuka. Bata damu da kallon da mutane ke wucewa suke mata ba, wasu su wuce wasu su tsaya har suna ɗan bata baki, ga zaton su jikin marar lafiyar ta ne ya tsananta. Usman ƙaninsa ya kira ya zo ya tafi da Kairiya gidansu. Tana kallo ya wuce ta gaban ta ya fita da yarinyar, ba ta da ikon karɓar ta, hakan ya sanya ta sake rushewa da kuka. Abu 10 da 20, babu miji, babu yara biyu, ga ɗaya cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, duk a sanadiyar yawon maƙota. Haka ta kwana a bakin ƙofar ɗakin cikin tashin hankali, lokaci-lokaci ta kan leƙo ta window ta duba halin da Kairat ke ciki. Duk sanda za ta leƙo ɗin ko idanun abban Kairat ɗin tangaran, idanun shi da dukkan kulawarsa na kan Kairat ɗin. Gefe ɗaya zuciyarsa na cunkushe da fargaba, tsoro da damuwar ina Husna ta shiga. Duk da tun daren ya sanya ƙaninsa Sagir ya kai report na ɓatan yarinya wajen 'yan sanda. Ko sanda zai je kiran likita bayan Kairat ɗin ta motsa ya ganta, bai ko nuna damuwa ko jin ɗar ba. Bugu da ƙari ma ba wannan ne a gabansa ba. Yanayin da Kairat ɗin ta farka shi ya fi ɗaga masa hankali. Yanayin yadda jikin yarinyar yake ya ɗaga hankalin shi kansa likitan da mahaifinta. Wace iriyar girgiza dukkan jikinta yake. Duk da wuriya irin ta ɗa namiji, kasa daurewa abban nata yayi, hawaye ne ya so zirya cikin idanunsa. Ba zai iya ganin azabar da yarinyar ke ciki ba, saboda haka ya juya ya haɗa kanshi da bango yana ƙoƙarin tsaida hawayen shi. Ya jima a haka likita yana nashi aikin. A kunnensa ya ji yarinyar ta yi shaƙuwa mai ƙarfi har sau uku, wadda hatta Badariya da ke wajen ɗakin sai da ta je, wanda ya haifar mata da wata mummunar faɗuwar gaba. A haukace ta buɗe window ɗin ɗakin tana leƙen Kairat. A sannan jikin Kairat ya saki baki ɗaya, wanda hakan ke nuna rai yayi halin shi. Sai dai san bata fuskanci haka ba har sai da ta ga likita ya dafa Usman da ke fuskantar bargo yana cewa sai haƙuri, Allah ya karɓi abarsa. Sannan ya dawo bakin gawar Kairat ya janyo ƙyallen da ke saman kanta ya lulluɓe ta.
Bata san sanda ta banko ɗakin ba, ta nufi gawar Kairat ɗin da ke lulluɓe cikin gunjin kuka, tana jijjiga ta tare da kiran sunanta. "Ki yi haƙuri Kairat, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki tafi ki bar ni. Na daina fita na ƙyale ku, wallahi na daina. Ki daina dan Allah Kairat, kada ki min haka. Ina son ki wallahi, ina ƙaunar ki." Ire-iren waɗannan sumbacin ta dinga yi. A hankali abban Kairat ya juya ya fice daga ɗakin zuwa baranda ɗin da ke bakin ƙofar ɗakin, ya zauna yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gidan su Usman aka kai gawar Kairat, aka yayyafa mata ruwa, kasancewar fatar ta ba za ta ɗauki wanka ba. Haka aka haɗa ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Duk wanda bai san me ya faru ba, idan ya ga Badariya sai ya tausaya mata. Tashin hankali 10 da 20. Cikin ƴan uwanta da suka san me ya faru, babu wanda ya tausaya mata, balle kuma Usman da tunda aka yi rasuwar bata sake sanya shi a idanunta ba. Yanzu baki ɗaya hankali da kuma ya tattara wajen neman Husna, ina ta shiga. Sauƙinta ɗaya, Hajiya babar Usman ɗin ta sa an maido mata da Kairiya. Sai da aka yi sadakar uku har a sannan suna gidan su Usman ɗin, don gidan nashi ba ƙaramin gyara yake buƙata ba kafin ya samu zaunuwa. Dukkanin kwanaki uku nan mamar Rahama na tare da ita, nan take wuni, sannan da abincin sadaka take zuwa. Sau tari ita ɗaya ke lallashin Badariyan idan ta tuna Kairat, ba abin da ke mata yawo aka sai kukan da yarinyar ta dinga yi na "Mama zan bi ki." Ta saka hannu ta bige ta har da zagi. Ɗan ƙungiyar ta kuwa zuwan su ɗaiɗai, daga nan basu dawo ba. Ita ɗin ma bata son ganin kowa cikin su, domin bakin su take gani fiye da tunani. Gani take komai ma ya faru da ahalinta su ne sila. Tana zaune cikin mutuncinta, wato ɗakin mijinta, suka ja ta zuwa mummunar al'ada, suka hana ta zama waje guda, bare ta kula da haƙƙi da nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora mata na kula da gida da tarbiyyar yaranta. Ta manta cewa ba janta suka yi ta ƙarfin tsiya ba, da ƙafafunta ta sanya kanta. Washe gari ran da ta cika kwana 4 da ɓata, sannan ya samu kira daga wajen wata baƙuwar lamba, inda aka shaida masa cewa Husna na wajen su, su suka yi garkuwa da ita. Matukar kuma suna son ta a raye, to su gaggauta kawo naira miliyan 20 cikin satin nan, idan ba haka ba za su tsinci gawarta a ƙofar gidansu. Sabon tashin hankali ya sake samuwa, kuka da tumami haka Badariya ta ringa yi, har sai da tsananin ɓacin rai ya saka malam ya tsinka mata mari, saboda yana ganin duk wani abu da ya faru ita ce sila. Taron gaggawa aka haɗa a familin nasu, wanda cikin ikon Allah aka samu aka haɗa naira miliyan 15. Sai dai da aka tuntuɓe su sun ce ba za su rage ko facika ba, tilas a cika musu kuɗin, kuma matuƙar suka saka jami'an tsaro cikin lamarin to la shakka sun rasa 'yarsu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ita kawai Usman ke maimaitawa fili da ɓoye. Tunda uwar shi ta kawo shi duniya bai taɓa fuskantar tashin hankali makamancin wannan da yake ciki ba, sai dai 'yan roƙar sauƙi da samun ɗauki daga wajen ubangijinsa. Cikin ikon Allah, Allah ya kawo ƙani ga mahaifin Usman wanda yake ma'aikacin tsaro ne, yana kuma da muƙami babba. Ya tadda maganar hankalin shi ya tashi, sai dai ya kwantar musu da hankali, ya ce kada su sake neman masu garkuwa, sannan su ajiye kuɗin su ci gaba da addu'a, za su shiga binciken lamarin, sai dai bai so kowa ya sani, su shiru da bakin su. Hakan ce ko ta kasance, addu'a da sadaka suka tashi babu dare babu rana. Allah maji roƙon bawansa, ranar sadakar bakwai ɗin Kairat Allah ya amshi addu'ar su, Husna ta kuɓuta bisa jagorancin ƙanin mahaifin Usman ɗin, wanda suka tsaya ka'in da na'in cikin ƙwarewa da hikima irin ta jami'an tsaron da ya san abin da yake, har suka ci nasarar kama su. Mutum huɗu ne da aika-aikar, ɗaya daga cikin su ma ashe a nan layin gidansu yake, yana da shago da yake sana'ar wanki da guga. Sosai abin ya ɗaure kan Usman, saboda suna gaisuwar mutunci da matashin. Sai dai daga baya duka bincike ya nuna babu mai laifin kamar Badariya, tunda sun jima suna kula da shige da ficen kowa da ke layin. Abin sai ya faɗa kanta, kasancewar duk cikin masu ɗabi'ar yawace yawacen mijinta ya fi nasu danshi. Ko sun ɗebi yaran sauran ba wani kuɗin arziki za su samu ba, da Allah ne kaɗai yawan ya san yawan yaran da za su ɗiba ɗin. Ƙarfe 7 na maraice ya shiga ɗakin da Badariyan ke zaune tunda suka zo gida. Ita ɗaya ce zaune zugum tana baiwa Kairiya nono. Sai dai baki ɗaya hankalinta ba a wajen yake ba, ita ɗaya ta san kalar tashin hankalin da ta ciki, ba ta da nutsuwa sam. Ba ta taɓa zata fita maƙotan da take kullum ta Allah zai jaza mata matsala ba a nata ɗan gajeren tunanin. Uwa uba yau ta sama kwana 4 rabanta da ta sa abban Kairat a idanunta, sai dai ta jiyo muryar shi a falo yana gaisawa da mahaifiyarsa. Ita kanta ta san auren Talilo kawai yake koda ba a faɗa ba. Inuwar shi kawai ta gani gami da sautin sallamarsa cikin ɗakin ba tare da ta zata ba. Cikin hanzari da rawar jiki tana gyara zaman Kairiya da ke kan cinyarta ta amsa masa, muryar tana rawa, kana ta hau gaishe shi. Amsawa ɗaya ya yi mata sannan ya jingina da ƙofar ɗakin, tashi ɗaya ya zabge ya rame. Kana kallon fuskar shi ka san walwala ta yi ƙaura.
Usman, mutum mai yawan fara'a da sauƙin kai, sunanta ya kira a maimakon Momin Kairat da yake faɗa, wanda ya sanya cikin ta juyawa. Lokaci guda ta ji tana buƙatar ziyartar bayi. Sai dai a yanzu ba bayin ne mafi muhimmanci ba a gabanta, maganar da yake tafe da ita ita tafi mata muhimmanci. Ɗorawa yayi da cewa, Allah ya sani a iya zamana da ke na fita duk wani haƙƙinki, kuma ban cuce ki ba, ban tauye ki da komai ba. Na yi iyayena wajen gyaran ɗabi'unki da tarbiyyarki, amma kika bijirewa hakan. Hankalinki bai kwanta ba sai da kika dasa wa rayuwata baƙin cikin da ba zan mance da shi ba. Shiru ɗan yana ƙutawa ba dan ya gama faɗin abin da yake son faɗar ba. Shiru tai tana goge hawaye. Kaman Kairat, kaman Kairat a ce har wani ya so lalata min rayuwarta. Badariya, kina me? Mummunar faɗuwar gaba ta same ta. Cikin rawar baki ta ce, Waye ya gaya maka? Mutanen da kike zaton su ne marufar asirinki, ya faɗa yana buɗe murya cikin takaici yadda ba kunya za su sun zo masa gaisuwa ba su bar shi da abin da yake ji ba suka tsokano labarin. Kar ma Habiba ta ji labari dan ta fi kowa zaƙewa da bayanin kan idanta abin ya faru. Tana sake kamba mazancen kamar wani abin arziki ne. Baƙin ciki da mamakin butulci irin na mutanen ya lulluɓe zuciyarta. Ashe su ba a wajen sirri ba ne? Maganarsa ita ta katse mata tunaninta. Kin yi nasarar samun abin da kike so. Badariya, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Na yanke shawarar barin ki je ki rayu da mutanen da kike ganin su ne farin cikin ki. Ya ƙara shi maganar yana sanya hannu a aljihunsa, ya fiddo da farar takarda a ninke ya miƙa mata. Kai ta soma girgizawa, kuka ya balle mata. Haba abban Kairat, kada kai min haka mana. Ka bar ni da abin da ya same ni ma. Na rasa ɗiyata, don Allah ka bar ni na rayu da biyun da suka yi saura. Cilla mata takardar yayi cikin ɓacin rai. Rasa ɗiyarki? Shin waye Sila? Waɗannan da kike magana akan su kuma yaushe kika san damuwa da tasu rayuwar? Wake da tabbacin ba za ki aikata makamancin abin da kika aikata ko ya faru akan Kairat ba? Kar ki gigin tafiya da Husna. Kina iya ajiye Kairiya idan kin tashi tafiya. Dan ko da kin tafi da ita kwanaki kalilan zan zo na ɗauke ta. Yana kaiwa nan ya sa kanshi ya fice daga gidan ma baki ɗaya. Kukanta da kiran wayyo Allah na shiga uku shi ya janyo hankalin innar Usman har ta san me ke faruwa. Dama ta san Arina, sai dai san bata ji daɗin haka ba. Ta so ya bi komai a hankali har ya wuce. Idan ya so sai ya yi tunanin yi mata hukuncin da ya ga ya dace, amma san bata so saki ba. Hali kam na Badariya kusan duka ƴan uwan shi ba wanda bai san shi ba, saboda mawuyaci ne ka je ka tadda ta gidan ba tare da an tafi yawon nemo maka ita ba. Don ko cikin Kairiya can gidan yawon ta soma naƙuda su suka raka ta asibiti ta kana. Kai ko da ka same ta ma cikin gidan ba lallai ta zauna da kai. Da ta zo kun gaisa ta baka mintuna za ta zarma yafi ta koma inda ta fito. Ruwanka ne idan yunwa ta addabe ka, ka shiga ka girka wa kanka, sannan idan ka tashi tafiya ka nemo ta kuyi sallama. Gida ne na dattako, shi yasa bata taɓa bari ƙannensa sun shaida masa me suke fuskanta idan sun zo gidan ba. Duk yadda Inna ta nemi Usman babu shi ba labarinsa, ya tserewa riskar da za su iya masa har zuwa wayewar gari aka yi la'asar babu shi babu dalilinsa. To me aure ya saki kuma bata ga dalilin ci gaba da riƙon Badariya ba, dan ya zama dole magabatan ta su sani. Hakan ya sanya tilas ta barta ta tafi gida da zummar idan Usman din ya dawo za ta taushe shi, insha Allah komai zai daidaita. Da wannan kalami na Inna ta dan samu nutsuwa yar kaɗan. Sannan ta isa gida ta shaida musu ba wanda ya ce mata cikanki. Ƙanwarta ce kawai ta ce Allah ya kyauta. Ta miƙe ta koma wajen customers ɗinta ta ci gaba da yi musu lallan. Don dama da na sani ƙiya ce. Duk wani abu da za ta gaya wa Badariyan da zai amfane ta tun lokaci bai ƙure mata ba ta riga da ta gaya mata ta yi watsi da shi. To a yanzu me ya rage? Usman ne dai ta sani ta riga da ta yi asarar miji kamar sa, mijin da ya tsare mata komai ba abin da ta biɗa ta rasa. Ko da malam ma ya dawo aka sanar masa cewa yayi, to me ya rage? Abin da kike ta nema ne kika samu. Tarin baƙin ciki ya sanya shi cewa hakan, dan ba abin da bai yi ba don raba ta da wannan mummunar halayyar, amma ta yi kunnen uwar shegu. Shi kam ya rantse ya maya ba zai je ya samu Usman da maganar komai ba, dan idan da wani namijin nema mai zuciya sai ya yi shari'a da ita ko ya naɗa mata shegen duka kafin ya sako ta. Haba, abin ai yayi yawa, ga asarar ɗiya, ga ta dukiya, ga asarar mutuncinsa da kimarsa. Ɗaya yarinyar ma banda Allah ya yi mai nisan kwana ce sai dai a kawo masa gawarta a shimfiɗa kamar ta 'yar uwarta. Bata tashi raina kanta ba sai da sabbin dokokin malam suka iso gabanta. Na farko, babu ita babu fita ko da sauran gidan ne idan ba rashin. Na biyu, dukkan aikace-aikacen gidan sun koma kanta, kama daga shara, wanke-wanke, girkin safe, rana da na dare. Da farko ta zaci abin mai sauƙi ne, sai da tafiya ta tafiya ta gane shayi ruwa ne. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rame ta baƙi. Uwa uba fitsara da ƙannan take mata. Duk abin da ya zo bakin su yaɓa mata suke, sai dai da biyu suke mata haka, saboda duk sun tasa da hankalinsu. Ba wanda bai Ciwon mutuwar aurenta da Usman ba saboda nagartar shi da alherinsa. Har ta gama watanni ukun ta fita idda, babu Usman, babu wani ahalinsa. Hakan ya sake ɗaga hankalinta tare da cire mata fata da tsammaninta. Kullum fata da addu'a take, sai dai shiru maƙayo, ba shi ba alamarsa. Cikin fushi da ɓacin rai take duban ƙanwarta Ikilima. Kin san dai wallahi ban da ƙaddara, na fi ƙarfin in ɗauki abinki ne amfani da shi ko? Cikin halin ko in kula ta ci gaba da shanyar undies ɗin da ta ce, "Eh, na sani, ai ba ni na hana ki zaman gidan mijinki ba. Da kina can undies dai sai dai ki bayar, ba wai ki dinga aro ba." Wani kululun takaici ya riƙe mata wuya. Tsananin ɓacin rai ya sanya ta zage-zage, sai dai Ikilima san bata kula da ba, ta ci gaba da wankinta. "Kai kai, wake min kafirci a gida?" Cewar malam da ke shigowa, idanunsa suka sauka kan Badariya da ke wuce. "Iye, dama sai ki ɗin. Wannan ashariyar a cikin gidana?" Sai ta fashe da kuka. "Baba, Ikilima ke zagi na." Duk da tausayinta ya tsarga masa kaɗan, saboda kowa ya san mutuwar aure ko rabuwa da gidan miji ba ƙaramin abu ba ne, amma san bai nuna mata ba saboda yana son ta ɗauki darasin da ko nan gaba ta sake aure ba za ta sake sha'awar aikata abin da ta aikata a baya ba. "Ke Ikilima, me ya haɗa ku?" "Malam, siket ɗina ne, na wanke shi tun jiya. Ta jawo da kan igiya ta saka, ta gama amfani da shi ta cire ta yar. Na sake ɗauka na wanke saboda an jima ina da lecture. Na roƙe ta kada ta taɓa min dan shi zan saka. Kawai da safen nan na sake ganin ta da shi. Shine idan na ce kada ta sake taɓa min ta hau zage-zage. Bayan na bata wasu har guda biyu sababbi, ban jima da sayan su ba." Kada ku manta Ikilima na karatu, sannan tana sana'ar yin lalle. Juyawa malam yayi ya dube ta. "Shine kike min irin wannan zagin a gida? To kada na sake ji. Ke kuma Ikilima 'yar uwarki ce, dole ki haƙuri da ita." "To malam," ta amsa a ladabce. Ba yadda ta iya, haka ta juya ta koma kicin cikin takaici. Cikin watanni 6 kacal ta yi laushi ƙwarai, ta gane ba ƙaramin kuskure ta tafka ba a rayuwarta. Tunda ta dawo gida babu wani cikin jama'arta da ya biyo sawunta, duk da cewa sun san gidansu. Zama haka ya soma isarta, ita ba karatun ba, ita ba sana'a ba. Hakan ya sanya ta tuno kuɗin adashinta da ke gidan Rakiya, wanda shaf tashin hankali ya mantar da ita su. Sai ta yanke shawarar zuwa karɓo su ta jajari da su. Hakan ya sanya ta shirya cikin ɗari-ɗari ta durfafi ɗakin malam don neman izini. Shiru yayi yana sauraron jawabinta, shi kanshi shaida ne kan ta horo. Ta yi nadama mai zurfi tun ba a shekara ba, saboda haka ya ce mata sai kin dawo. Har ta miƙe za ta fita ya kirawo ta. Ya dawo ya cire 200 ya bata, ya ce ta kuɗin mota. Ta amsa tana masa godiya ta fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ci gaban littafin Mutuncin Mace. Ku huta lafiya.